Kai, TikTok gaskiya sai dai in haƙura ban yi aure ba gaskiya. Duk wanda ma su aure ni ina ce mai ni fa ko ya aure ni ina so in yi TikTok saboda ina so in ba wa masoyana nishaɗi, ba na son a yi musu ɗina. In ka ga wai na daina TikTok, to sai dai in numfashi na ya ɗauke a duniya. Saboda
Matan TikTok ɗin ne.
Son aura, na fi son namiji irin na Nobel ɗin nan da ake lissafi.
Ban ce an tara an zama ɗaya ba.
Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Kuma kamar yadda kuke gani, a yau mun yi babban kamu a wannan fili da muke kawo muku tattaunawa da fitattu kuma taurari jarumai a dandalin sada zumunta na TikTok. Saboda kamun da muke a yau ba ma zan faɗa da bakina ba, ba an ba ku ji wai da wa muke tare.
Assalamu alaikum. My name is Satu Yahaya wacce aka fi sani da Shakallo.
Wace ce Hajara Yahaya?
Kowa ya san ni.
Za mu so ki ba da tarihinki a taƙaice.
Tarihi na?
Eh.
To, na shigo dai TikTok da ƙafar dama, na yi fice, na yi suna, na zama popular ko ina an san ni. Mutane da dama, ƙasashe da dama an san ni. Har da ƙasar jajaye sun san ni, alhamdulillah.
Wai da muna so mu ji.
Kuma na fuskanci ƙalubale a rayuwata da yawa, da mahassada, da maƙiya, da masoya, alhamdulillah.
Na'am. Hajara. Eh Hajara, wai da za mu so mu ji a ina aka haifi Hajara ta taso haka yauwa, muna so mu ji an haife ki a kaza, kin yi kaza, kin yi kaza.
Na'am. Ni an haife ni a Kano. An haife ni a Nasarawa Brigade. Na yi shekara 17, na zo Saudiya shekara 6, 23.
Na'am. Sanda kina a Kano, wace makaranta da wace makaranta kika yi?
Na yi secondary school, na yi JS1, na yi JS3, na dai yi SS3 na fito, na zana qualifying, saura NECO da WAEC ya rage mini examination paper.
To shin yanzu kina da burin ki samu ki zana NECO da WAEC ɗin?
Insha Allah ina da wannan burin, ko da Allah ya ƙaddara na yi aure ina da burin na ci gaba da karatu, yau in zana paper na, na haɗa result ɗina a hannu.
Wai lokacin da kina makaranta me yake burin ki zama?
Ni? Gaskiya ina buƙatar in karanci biology.
Saboda me?
Kawai ni dai ina ra'ayin saboda ina so in ɗan karanci science amma na ba da magunguna.
To kenan likita kike so ki zama ma takamaimai dai.
Iwa.
Matan TikTok ɗin ne.
Son aura, na fi son namiji irin na Nobel ɗin nan da ake lissafi.
Ban ce an tara an zama ɗaya ba.
To ya aka kika tsinci kanki a Saudiya?
Wallahi kawai dai ƙaddara, in aka ce ƙaddara kawai sai hamdala. Kawai dai Allah ya yi na zo.
Za mu so ki ba mu labarin yadda aka kika je Saudiya.
Matar yayana ce ta kawo ni wallahi.
Misali, me kika je yi Saudiya?
Lokacin ina so in zana NECO na da WAEC ɗina, kawai aka ce an biya min Saudiya, matar yayana ita ta kawo ni ƙasar nan. Ina cikin makaranta ta. Lokacin ƴan uwan mama na ma ba sa so aka kawo ni, ni kuma na nace ina so in zo na ga ɗakin Allah.
To me da me kike yi a Saudiya?
Na so dai in yi aikin hajji in koma, shine kuma aka ce neman kuɗi wai aka kawo ni. Ina da niyyar dama in yi aikin hajji na in koma Najeriya. To shine aka ce in zauna in yi neman kuɗi kawai. Irin su shara, wanke-wanke, mopping, guga, wanki.
Abin da aka je nema za a iya cewa an samu kenan?
To alhamdulillah, shekara 6 ai an samu, alhamdulillah.
To Allah ya sa a dace. Mu dawo kan inda ya Hajar ta yi suna. Ya aka kika tsinci kanki a TikTok?
Sha kallo, wai muna magana kina mana fuska. Eh, a ba mu taron mu fesa mana.
Wannan turare ba irin naku ba ne ba, ba na talakawa ba ne ba, na masu kuɗi ne.
Na masu kuɗi nawa kika siyo shi? Discount ne fa.
Ai ba zan iya gaya maka kuɗin sa ba, tsabagen ƙamshin sa.
Nawa ne?
Na tsinci kaina ne kawai, wasu ƙawayena ne aka koya min TikTok, ana koya min rana ɗaya kwana biyu. Wani in shiga in yi bidiyo na, in yi posting, in yi shirme na, ai ta dariya, in sa kowa nishaɗi, mai hawan jini ya warke. Ina ba da nishaɗi, shi isa Allah ya ɗaukaka ni, har na fice aka sani a duniya, ƙasashe da dama.
Mutane ana kula ni, talakawa da masu kuɗi da wa'anda bana tunanin ma har za su kula ni su suke kula ni. Alhamdulillah, kowa yana so na, 'yan masana'antar Kannywood. Kowa. Ga su Rukayya Dawayya, wani Anty Rashida mai sa'a, uwar ɗaki na, da sauran dai 'yan fina-finai irin jarabtoci da sauransu.
Ko da ke
Har Aminu S. Bono.
Ko da ke ma kin so ki shiga fim ɗin ne?
A'a, ba ni da ra'ayin shiga fim. Abin da ya sa a gidanmu ma ba za a bar ni ba. Shi ma TikTok a gidanmu an hana ni, an hana ni, ban hannu ba. Har a sanadiyyar sannan aka ƙwace min wayata, har na tsawon wata 3 ba ni da waya. Duk masoya na aka yi musun ɗina, kowa yana cigiya ta, aka gani kwana 2 ba a gani ba. To yau dai zuwa shekara 1 ma ba ma a bani wayar ba har yanzu.
To kenan yanzu satar jiki kike yi ke yin TikTok?
A'a, ai yanzu ni ba mai hana ni na hannu.
Saboda
Saboda lokacin da aka ƙwace min waya, wata na 3 ana bani albashi ina zuwa har na siyo sabuwar waya kuma ba a hana ni ba, amma an hana ni ba hannuwa zan ba. Na bijirewa kowa, 'yan uwa da dai yayanni sun hana ni, sun gaji. Yanzu sun zuba mini ido an sallama mini.
To kina ganin kuma kin yi daidai?
Ni a ganina hakan daidai ne, amma a wajen wasu kuma ba daidai ba ne ba.
To me yasa kike haka?
Kawai wannan ra'ayina ne. Ni ina so ne ina ba da nishaɗi. Can dama ina so in yi suna ina ƙarama, Allah kuma bai yi ba, sai a sanadiyyar zuwa na Saudiyya. Tukunna Allah ya ɗaukaka ni. Na zo otal. Ga gidana nan a nan ɓarin otal, masha Allah. Yanzu zan shiga gidana mai lamba 8 8 8, masha Allah. Ga gidana nan na otal. Ina lokaci na.
Ya kike jin maganganun da mutane suke faɗa a kanki duk sanda kika yi bidiyo ko wani abu?
Wasu alkhairi ne, wasu kuma zage-zage. Ba ma na tsayawa na kula su 'yan zagi. Ba na kula su, kawai in yi abin dariya na in sauka, shi na sani.
Waɗanda suke hawa muryarki ko wani abu haka, me za ki ce musu?
Ni wannan ba wani abu ba ne ba, uwa ne mutane ana sona ana hawa ayi dariya ayi wasa. Na ɗauke shi kamar wasa haka.
To waɗanne ƙalubale kika samu?
Na fuskanci ƙalubale a rayuwata, mahassada suna suka ta, ana mun hassada. Ni kuma wallahi kawai ina riƙe da kowa, zuciyata ɗaya, bana yi wa kowa hassada akan abin duniya. Wasu kuma an bi an sa mini idanuwa. Abu kaɗan wasu su kushe ni, wasu kuma su yabe ni. To shugabanni ma ana zagin su, har sauka 3 aka yi mini a gidanmu. Lokacin nan baki ya hau ni, kowa ƙasashe magana ta ake ko ina kaf Najeriya da Saudiya da sauran ƙasashe da dama.
To baki bayyana ƙalubalen ba da kika samu, me ya faru da ke lokacin?
Lokacin farkon shiga ta TikTok akwai wani yaro Libya, hoto na iya waƙar soyayya yana nuna ni. Ya ce ne wannan yaron idan ya cire wannan abu ba kuma ba sai su 'yan Libya. Shikenan 'yan Libya aka ringa zazzagi na, har na fito ina ta kuka, ina ta kuka a duniya. Lokacin na shiga ƙalubale da dama, kuma abin da ya sa ni kuka ana zaga mini iyaye kuma sun mutu. In na tuno wannan abin sai in ta kuka, ba wai wani abu ba ko tsoro ko wani abu ba.
To waɗanne kuma nasarori kika cimma sanadin TikTok?
Na samu nasara sosai gaskiya. Ni dama a hamshe kawai in yi suna a duniya a san ni, in zama wata a duniya, kuma na zama cikin yardar Allah. Kuma ana yi mini alkhairi, ana bani kyautuka in na je waje, alhamdulillah.
Kin yi makarantar Islamiyya sanda kina Najeriya?
Oh, an mini waƙoƙi da yawa gaskiya, Aliyu Nata, Mustapha da kuma sauran mawaƙa sun yi mini, alhamdulillah. Wajen dai waƙa 5 na samu.
To sanda kina Najeriya wai ajin ki nawa a makarantar Islamiyya?
Eh. Eh, na yi Islamiyya, Tahzibul Aqlal fi Tahzibul Qur'an. Eh, wannan a gidanmu take, a ƙofar gidanmu.
Me da me kika iya a lokacin?
Eh, na ce baka na yi.
Kin yi sauka?
Na ce baka na yi, ita makarantar ma a ƙofar gidanmu take, a gidanmu ake zuwa a koyi tarbiyya, a yi ilimi. Shekara an sauke Kur'ani a gidanmu, ina ajin 'yan sauka ma ne aka kawo ni ƙasar nan. Har sun yi sauka 'yan ajinmu sun gama, har wasu sun yi. Kawai ƙaddara ce ta kawo ni Saudiyya.
Matan TikTok ɗin ne.
Son aura, na fi son namiji irin na Nobel ɗin nan da ake lissa.
Ban ce an tara an zama ɗaya ba.
Shin yanzu me kike kewa a nan Najeriya?
A Islamiyya?
A Najeriya gaba ɗaya.
Aji na huɗu. Irin su littattafai, hadisi, arba'una, Alƙur'ani da ƙulasa. Na ce ma ina ajin 'yan sauka aka kawo ni ƙasar nan.
Me yake tunawa a rayuwarki ta Najeriya lokaci zuwa lokaci?
Ina yi ne?
Me kike tunawa a rayuwarki ta Najeriya?
To rayuwa ta Najeriya. To, ni dai kawai dai 'yan uwa nake tunawa, iyaye sun mutu sai dai 'yan uwa su suka rage.
Za ki iya tuna wani wasa da kuke yi sanda kina yara?
Wasa? Ni dai lokacin nan dai ana ce mini kawai Fati Nijar. A layin mu ma in ka ce Hajara ba a gane sai ka ce Fati Nijar. Saboda lokacin ina son waƙoƙinta. Har na ce ni ma ana ce mini Fati Nijar. Ai ko a layin mu dai area layin mu haka ake kira na da Fati Nijar.
To shin kina da burin dawowa Najeriya?
Ina da burin dawowa Najeriya, ina kwana da abun ina tashi da abun. Saboda ina so in ga family ɗina, na ga ƴan uwa, na ga na ƙasata ina zuwa ziyara. Shi kawai nake tunowa. Ina sa rai bayan hajji in Allah ya yi zan tafi bayan hajji. In na samu tsayayyen miji kuma zan yi aure a nan.
Kwanaki an ga kamar maganar biki ta taso gadan-gadan. To masoyanki da dama suna so su ji wai me ya faru kuma aka ji shiru.
Yawwa, an sa mana rana, an yi engagement, an tsayar da lokaci. Halayensa ne kawai bai mini ba. Saboda ina son in auri miji mai irin ra'ayina. Shi abin da ya raba ni da shi dokoki da hana ni zuwa unguwa da hana ni waya da ƙawayen banza da kuma hana ni dokoki ya ta kafa mini, ya rufe mini, ƙaffale mini imo. Wata 3 imo ɗina a kulle. Kuma ya hana ni zuwa unguwa. Kuma a nan dai ya same ni a barikin TikTok. Kuma ya ce zai hana ni abin da fa ba zai yiwu ba.
Ji nake so ya inganta tarbiyya tunda uwar 'ya'yansa zai ɗauka.
Ni kawai kuma wasu mutane ana yin suka a kan shi can daman ƙaddara ce alaƙar mu da shi ake cewa ai Hajo wannan halinsa sai a hankali, neman suna yake yi kawai ya samu suna da ni. Ya tura kuma iyayensa aka kai kuɗi aka sa rana aka tsayar da lokacin wata 7. Ai ake cewa wata 7 yayi yawa, yayi yawa. Ya za a Saudiya a saka wannan dogon lokaci, wata 7 yayi yawa. Ni a tunanina ana sa shekara 1, shekara 2. Ni a ganina bai yawa ba, kawai halayensa ne mai so wani iri ɗaya da nawa ba.
To yanzu tunda kin ce idan Allah ya sa kin samu miji a nan zaki aure.
Shine kawai.
Saboda kina da masoya da yawa, wa ke son samun ki, wa kike so ki aura?
Eh. Ni? Iwa a yanzu to ai samarin ne. Yanzu dai da ƙwaya biyu tsayayyu wanda in Allah ya nufa a cikinsu duk wanda ya fi mini alkhairi ina fatan Allah ya bani shi.
Misali, ke so kin fi son mai kuɗi ne ko kuma a'a talaka kike so ko kuma yaya wa kike son aure?
Eh. In talakan ne in ma mai kuɗi ne, ni dai a amshi a riƙe ni amana zuciya ɗaya, a kula da maraici na, a riƙe ni bisa amana. Ni kawai shi ne ko talakan ne ko mai kuɗi, zaman lafiya da albarka aure shi ake so.
Idan wanda zaki aura ya ce ko aure ko TikTok, shin zaki zaɓi auren ki ajiye TikTok?
Kai, TikTok gaskiya sai dai in haƙura ban yi aure ba gaskiya. Duk wanda ma su aure ni ina ce mai ni fa ko ya aure ni ina so in yi TikTok. Saboda ina so in ba wa masoyana nishaɗi, ba na son a yi musu ɗina. In ka ga wai na daina TikTok to sai dai in numfashi na ya ɗauke a duniya. Saboda yanzu ba wanda zai iya hana ni TikTok gaskiya. An yi an gama, an hana ni ban hannu ba.
Matan TikTok ne.
Son aura, na fi son namiji irin na Nobel ɗin nan da ake lissa.
Ban ce an tara an zama ɗaya ba.
Wasu na cewa wai kina yawan shiga rigima a TikTok.
Rigima a da ne nake shiga. Ni lokacin nan bana rigima da kowa sai dai yau a tsokane ni in na ji haushi in fusata in fito in yi faɗa in yi zage-zage. Ni da kowa ya shaide ni ma bana zagi. Yanda ake da zagi ma ban iya ba saboda koyi a kai ina ji raina ya ɓaci. Har ta kai ta kawo ina furta zagi da bakina. Kuma lokacin nan an kai ni bango.
To a ƙarshe me zaki faɗa wa masoyanki?
Akwai wata Bintu 'yan mama, ita kuma lokacin nan za ta yi mini wai shawarwari in canza halayena, in daina abubuwa a TikTok, in daina wannan raye-raye in daina yi.
Daga
Ni kuma lokacin nan na taka mata birki, na gaggaya mata maganganu.
A ƙarshe me za ki faɗa wa masoyanki?
Masoyana ina musu fatan alkhairi, ina gaishe su a koyaushe, ina kwana da su, ina tashi da su. Allah ya kawo su Saudi Arabia su ga ɗakin Allah.